ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan.
Muna cikin suratul Fatiha.
Ina za mu tashi?
Okay. Sun ɗauke wuta.
Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Wa idh qala rabbuka, ka ambata musu lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, zan sanya wata halitta a doron ƙasa. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin halittar kakanmu annabi Adam alaihi salam, Allah na ba da tarihin halittar ɗan Adam, kuma menene asalin shi ɗan Adam. Lokacin da Allah ya nufin halittar ɗan Adam, Allah ya sanar da mala'iku cewa Allah zai halicci wata halitta, zai sanya ta a doron ƙasa, za ta rayu a doron ƙasa, sannan khalifatan ay yakhlufu ba'dahum ba'dan. Wannan halitta da Allah subhanahu wata'ala zai sanya a doron ƙasa, na baya za su gaji na gaba, wato ‘ya'ya za su gaji iyayensu. Idan waɗannan suka shuɗe, to ‘ya'yansu za su zo su maye gurbinsu. Shi ne abin da ake nufi khalifatan. Allah zai halicci wata halitta ya sanya ta a doron ƙasa, kuma wannan halitta sashinta zai dinga wato wakiltar sashi, sashinta zai dinga wakiltar sashi. Idan waɗannan sun shuɗe, sai waɗannan su ci gaba da gudanar da abin da na gabansu suke gudanarwa. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sai mala'iku suka ce wa Allah, Ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Suka ce ya Allah, zaka halicci wata halitta ka sanya ta a doron ƙasa tare da cewa wannan halitta za ta yi barna a doron ƙasa, mai yufsidu fiha wa yasfiku dima, za su dinga barna a doron ƙasa suna zub da jini, za su dinga barna a doron ƙasa suna zub da jini. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, bayan kuma ga mu nagartattun bayi gare ka, nuqaddisu laka, muna tsarkake ka, bihamdika, muna tabbatar maka da siffofinka na kamala, muna tsarkake ka daga duk wani aibi da tawaya. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce musu inni, lallai ni Allah, a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Wannan magana da mala'iku suka faɗa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su labarin halittar ɗan adam, sun gina ta akan zato da suke yi ga ita wannan halitta da Allah subhanahu wata'ala zai halitta. Sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha bina'an ala dhannin minhum. Sun gina akan abin da suke zato, sai suka ce ya Allah, zaka sa halitta a doron ƙasa waɗanda za su dinga barna, suna fasadi, suna sabo, suna zubda jini, suna saba maka, bayan ga mu in dai samar da bayi ko halittar halittu da kake yi ya Allah, in dai kana yi ne don su bauta maka, to ga mu muna bautar ka, ga mu muna tsarkake ka, ga mu muna tabbatar maka da siffofinka na kamala, ga mu nagartattun bayi gare ka, ba ma saba wa umarninka. To ya kuma za ka halicci wata halitta da za ta dinga barna a doron ƙasa tana saban Allah? Sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Ni na san abin da ba ku sani ba. Ni na san abin da ba ku sani ba. Wato wannan halitta da zan halitta a doron ƙasa, ni na san a cikinsu akwai nagartattun bayi, akwai annabawa da manzanni, akwai salihai, akwai siddiƙai, akwai shuhada, akwai bayan Allah na gari masu tsare dokokin Allah, masu aiki da shari'ar Allah, masu kira zuwa ga Allah, masu biyayya ga littafin Allah da abin da Allah ya aiko annabawa da shi. Sannan uwa uba, waɗannan halittu ko wannan halitta da zan sa a doron ƙasa tana da wata siffa ta falala da fifiko wacce ta fi da wannan siffa ta fi ku a wajena. Wato wannan halitta da zan sa a doron ƙasa zan nuna muku cewa tana da falala, tana da matsayi a wurina sama da matsayin da kuke da shi a wurina. To sai Allah ta'ala ya ce wa 'allama adama al-asma'a kullaha. Wa 'allama adama al-asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa baki ɗaya. Wato Allah subhanahu wata'ala yayi nufin ya nuna wa mala'iku falalar Annabi Adamu, falalar ita wannan halitta da Allah zai halitta. Allah ya yi nufin ya nuna wa mala'iku falalar Annabi Adamu a kansu. Sai Allah subhanahu wataala ya nuna falalar Annabi Adamu ta hanyar ilimi. Wato ilimi ba ƙaramar siffa ba ce, ilimi ba ƙaramin matsayi ba ne, ilimi ba ƙaramar daraja ba ce a wajen Allah subhanahu wataala. Lokacin da mala'iku suke shakka, suke kokantu akan halittar Annabi Adamu da zuriyarsa, suke ganin matuƙar za a samu masu saɓon Allah a cikinsu, matuƙar za a samu masu kisan kai, za a samu masu zub da jini, za a samu masu ɓarna a doron ƙasa, to Babu buƙatar samar da ita wannan halitta, matuƙar za su yi barna su yi sabon Allah. A wannan gaba sai Allah ya nuna musu falala da matsayin Annabi Adamu da zuriyarsa ta hanyar ilimi. Da ilimi Allah subhanahu wataala ya nuna musu matsayin Annabi Adamu, da ilimi Allah ta'ala ya nuna musu falalar Annabi Adamu, da ilimi Allah ya nuna musu darajar Annabi Adamu da zuriyarsa. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Sai Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa baki ɗaya. Kowane abu. Sai zama Annabi Adamu yana da ilimin sunayen kowane abu. Summa aradahum 'ala al-mala'ika. Sannan sai Allah ya yi nufin wa mala'iku jarabawa ta hanyar bijirar musu da waɗannan abubuwa. Sai Allah ya bijirar musu da waɗannan abubuwa. Waɗannan abubuwa da aka sanar da Annabi Adamu sunayensu, sai Allah subhanahu wata'ala ya bijirar da waɗannan abubuwa ga mala'iku. Qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sai ya ce anbi'uni, ku bani labari, ku gaya mun sunayen waɗannan abubuwa, in kuntum sadiqin, in dai kuna da gaskiya cikin abin da kuke rayawa na cewa ku ne kuka fi falala ba Annabi Adamu da zuriyarsa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Nan take mala'iku suka ce subhanaka, Allah sarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, babu da ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim. Allah kai ne al-alimu mai cikakken ilimi, al-hakimu mai hikima cikin duk abin da kake aikatawa. Allah mun sallama wa hikimarka, mun sallama wa iliminka. Allah mun sallama wa iliminka, mun sallama wa hikimarka. Da suka sallama wa Allah, suka sallama wa hikimar Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Adamu da ya sanar da su sunayen waɗannan abubuwa da Allah ya musu jarabawa, suka kasa faɗin sunayensu. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'i. Sai Allah ya ce to Annabi Adamu gaya musu sunayen waɗannan abubuwa waɗanda suka gagara ambata sunayensu, kuma suka sallama wa ilimin Allah, suka sallama wa hikimar Allah. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Annabi Adamu ka gaya musu sunayen waɗannan abubuwa. Falamma anba'ahum bi asma'ihim. Da Annabi Adamu ya sanar da su sunayen kowanne abu da aka bujiro musu cikin abubuwan da aka bujirar, wannan shine kaza, wannan sunansa kaza, wannan sunansa kaza. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Annabi Adamu ya sanar da su sunayen waɗannan abubuwa da aka bijirar musu, sai Allah ya ce musu alam aqul lakum, ba na gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, na san abin da ba ku sani ba a cikin sama da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma na san abin da kuke bayyanawa, kuma na san abin da kuke boyewa. An yi musu jarabawa ta hanyar ilimi, suka gaza amsa tambayar da aka yi musu, Annabi Adamu ya amsa wannan tambaya. Da haka sai falalar Annabi Adamu ta tabbata, darajar Annabi Adamu ta fito, matsayinsa da matsayin zurriyarsa ya bayyana akan mala'iku. Da haka sai Allah ta'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama, bayan daraja da matsayi na Annabi Adamu ya bayyana ta hanyar ilimi, ya ɗaukaka, ya samu matsayi, mala'iku sun gamsu cewa ya fi su, domin an yi jarabawa ta ilimi, ya fi su ilimi, da haka ya rage a yi musu umarni da girmama shi da mutunta shi da kuma nuna girmansa da darajarsa. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Wa iz qulna, ka ambata wa mutane lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li adama, ku yi sujjada ta girmamawa da nuna fifiko da daraja li adama ga Annabi Adamu, fasajadu, nan take mala'iku baki ɗayan su suka yi sujjada. Wannan sujjada da Allah ya umarci mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujudu tahiyya ce wal ikram, sujjada ce ta girmamawa, sujjada ce ta gaisuwa. Ba sujudul ibada ba ce, ba sujjada ce ta ibada da muke yi wa Allah cikin masallatai ba. Ba irin sujjada da ake yi wa Allah a masallaci a sa goshi da kafa da hannaye, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, cewa an yi mana umarni ne wa Allah sujada akan gabbai guda bakwai, da goshi da tafukan hannu da gwiwoyi da abin nan da ƴan yatsun kafa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Wannan sujada ba a yi wa kowa ita sai Allah. Wannan sujadar da aka ce mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujudut tahiyya ce, sujada ce ta girma, sujada ce ta girmamawa, sujada ce ta gaisuwa. Kuma a shari'a ta shi Annabi Adamu da shari'o'i na annabawa da suka gabata ba laifi ba ne, kamar shari'ar Annabi Yusuf alaihi salam, wa rafa abawaihi ala al-arshi fa kharru lahu sujada.
خروا له سجدا.
A waɗancan shari'o'i na waɗancan annabawa babu laifi ma na gaba da kai sai ka durƙusa, sai ka tsuguna, ko kuma ka rankwafa don nuna girmansa da nuna cewa yana gaba da kai, ko a shekaru ko a ilimi ko kuma a wani fanni ko wani fage. Amma a shari'ar musulunci, a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a durƙuso wajen gaida na gaba, ko kuma wato abin nan gaida wanda ya fi ka ilimi ko ya fi ka shekaru, ka tsuguna ko ka durƙusa ko ka rankwafa. Duk wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an masa ya hana sallallahu alaihi wasallam. Ko da za a yi wani kuwa, ai da manzo Allah ne ko kowa cancanta. Aka yi kowa aka zo aka durƙusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a gaishe shi. Mu'adh ibn Jabal ya dawo daga Habasha ko wasu ƙasashe a wancan lokaci, ya tarar idan za a gaida babba sai an tsuguna, sai an durƙusa. Yana zuwa sai ya faɗi ya zube a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi 'alayha. Allah ya ce da zan yi wa wani umarni ya durƙusa wa wani, da mace zan ce ta durƙusa wa mijinta saboda girman haƙƙin miji akan matarsa. Da haka wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Idan aka ce to ai akwai a karantarwar Annabi Yusuf alaihi salam, ko kuma ai mala'iku sun yi wa Annabi Adamu sujjada, eh haka ne. Amma Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
ومنهاجا.
Kowane annabi ai yana da shari'arsa mai zaman kanta. Ai addinin annabawa ɗaya ne ta fuskar aƙida da tauhidi. Dukkanin annabawa sun ce a kaɗaita Allah, dukkanin annabawa sun yi kira zuwa ga tauhidi. Amma shari'o'insu, ya za su yi sallah, ya za su yi azumi, ya za su yi zakka, ya sha bamban daga wannan annabi zuwa wannan annabi. Kowane annabi akwai shari'ar da Allah ya bashi. Kowane annabi yana da tasa shari'ar mai zaman kanta. Ina ba nuna fahimta. Kowane annabi yana da tasa shari'ar Kuma ba dole ne ta zama ɗaya da ta annabin da ya gabace shi ba. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ina ba ta bayyana. Sai Allah ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. Dukkanin mala'iku suka yi sujjada ta ban girma, sujjada ta girmamawa li adama ga Annabi Adamu, illa iblisa. Duk suka yi sujjada sai iblis, sai shaytan. Aba shine yaki, wastakbara yayi girman kai, wa kana minal kafirina, dama ya kasance cikin kafirai. Dama ba musulmi ba ne. Wato kana sai zama tana nuna cewa dama tun can asali shi shedan ba wai a lokacin ya kafirta ba. A'a, dama wa kana minal kafirina, dama ya kasance cikin kafirai a lokacin da dai kafircinsa ya bayyana, lokacin da yayi wa Allah gardama, yayi musu ga Allah subhanahu wata'ala, ya soki hikimar Allah. Ina ba ta fahimta, a lokacin da ya kafircinsa ya bayyana. Ko kuma wa kana minal kafirina ay wa sara minal kafirina, a lokacin da ya gardama ya soki hikimar Allah, ya soki hikimar Allah, ya nuna cewa Allah ya yi kuskure da ya fifita Annabi Adamu a kansa, a lokacin ya kafirta saboda sukan hikimar Allah subhanahu wataala. Ina ba ta fahimta. Sai Allah ta'ala ya ce wa qulna
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة
wa qulna wa qulna
وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata. Bayan an fifita Annabi Adamu akan mala'iku, an nuna darajarsa da matsayinsa, an nuna yana da siffar da ta fi tasu, siffa ta ilimi, siffa mai daraja mai tsada. Sannan kuma sai Allah ya karrama Annabi Adamu da shi da matarsa Hawwa. Sai Allah ya karrama su, ya mayar musu da gidan aljanna shine wurin zaman su. Wa qulna ya Adamu, sai muka ce ya kai Adamu, uskun anta wa zawjuka aljanna, ka je ka zauna kai da matarka a gidan aljanna. Wannan shine mu tarihin mu, tarihin kakanmu Annabi Adamu alaihi salam. Yadda Allah ta'ala ya fifita shi da ilimi, sannan Allah ya karrama shi da zama a cikin gidan aljanna. Ina fatan za fahimta. Da ba dan shedan ba mu ma duk da aljanna za a haife mu. Da a can za a haife mu da ba a fito ba. To shedan shine maki mu, shi ya fito da mu wannan ranar, shi ya ja aka saukar da mu nan gidan duniya, shi ya jawo mu cikin wannan bala'i. Sannan kuma yayi alƙawarin cewa ba zai bar mu mu koma aljanna din ba. Yayi alƙawarin kuma zai tare mana hanya, duk wata hanya da za ta kai mu ga yardar Allah ta bai da mu gidan aljanna, shedan kuma yayi alƙawarin sai ya tare ta, sai ya tare mana wannan hanya, ya dawo da mu. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sai ya tattara mu mun raka shi gidan wutar jahannama, tunda dai shi dan wuta ne, to yana neman yan rakiya. Ina ba ta fahimta. To wannan shine tarihin annabi Adam, zurriyar annabi Adam. Ga tarihin mu Allah yana bayarwa, ga kakanmu Annabi Adamu, ga matsayi da daraja da ya samu da ɗaukaka ta hanyar ilimi, ga kuma karramawa da Allah ya yi masa ta hanyar bashi gidan aljanna a matsayin matsuguni da wajen zama. Kaga ba karramawa da ta kai wannan, ba daraja da ta kai wannan. Allah ya darajta Annabi Adamu da zuriyarsa. Allah ya ɗaukaka Annabi Adamu da zuriyarsa. Da haka aka ce masa ya je ya shiga gidan aljanna shi da matarsa. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Kuma duk wani abu da kuka gani a gidan aljanna na kayan alatu da nau'uka na kayan itace da nau'uka na abinci da abin sha, duka duk abin da kuka samu a gidan aljanna ku ci ku sha, Allah ya halatta mu. Komai kuka gani a gidan aljanna na abinci da abin sha, to ku ci ku sha ku ƙoshi daga waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya sa a gidan aljanna. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Bishiya ɗaya Allah ta'ala ya togace. Bishiya ɗaya ce Allah ta'ala ya togace wa Annabi Adamu da matarsa Hawwa. Bishiya ɗaya Allah ya togace musu. Yace wannan bishiyar ita ce kawai kada ku ci. Komai kuka gani a gidan aljanna abincin ku ne. Komai kuka gani abin shan ku ne. Komai kuka gani Allah ya tanada don ku kai da matarka Annabi Adamu, sai wannan bishiya guda ɗaya tan. Bishiya ɗaya Allah ya ce kada su ci ƴaƴan wannan bishiya. Wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan bishiyar. Fatakuna min adh-dhalimin, idan kuka kusance ta kuka ci ƴaƴan wannan bishiya, to za ku kasance cikin azzalimai, wato masu saban Allah, masu ƙetare iyakar Allah. Don haka kada ku ci, kada ku ci wannan bishiya. Fa azallahu ash-shaytan.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa azallahu ash-shaytanu anha, sai shaytan ya zamar da su, sai shaytan ya kira Annabi Adamu da matarsa zuwa cin wannan bishiya, kuma suka fada suka aikata wannan zunubi. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai wannan cin itaciya ya ja musu fita daga gidan aljanna. Sai Allah ya fitar da su daga gidan aljanna saboda wannan zunubi da suka aikata. Abinda shedan yayi, shedan ya samu Annabi Adamu ya ce masa hal adullukum aw hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin La yabla.
لا يبلى.
Shedan ya shigo ya samu Annabi Adam da matarsa Hawwa, ya ce wa Annabi Adamu, zan nuna maka wata bishiya a nan gidan aljanna. Idan ka ci wannan bishiya, to fa ba za ka mutu ba, za ka dawwama har abada a nan gidan aljanna. Sannan kuma za ka samu mulki da matsayi. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Wata bishiya ce in ka ci wannan bishiya to ba mutuwa, sannan kuma za ka samu mulki. To wannan shine burin ɗan adam kenan. Burin ɗan adam ya samu mulki da sarauta, sannan kuma ya dawwama. Abinda ɗan adam yake tsoro shine gushewar ni'ima. Ina ba ta muna bayyana. Gushewar ni'ima shine abin da ɗan adam yake tsoro. Da hakan ya samu ni'imar ma baya jin daɗin ta in ya tuna cewa za ta ƙare. In ya tuna cewa mai ƙarewa ce, to sai ya bazama, ya za a yi ya faɗaɗa ta, ya za a yi ta ƙaru yadda ba za ta ƙare ba. To haka zai ta wahala don ya sama mata dawwama, ya za a yi ta dawwama, ya za a yi ta ƙaru. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana libni adama wadiyan min dhahab latamanna sadis. Da a ce dan adam Allah zai bashi wadi biyu na zinare, mu ce kamar girman unguwar da gaba ɗaya a cika ta da zinare sau biyu a ce naka ne. Manzo Allah ya ce to wallahi sai ya ce ina ma da uku ne. Dan adam sai ya ce ina ma da uku ne, sai ya ce biyun nan ba za su yi sama ba. Ce ina ma da uku ne da abin zai yi. To da haka duk yadda dan adam zai samu wadata, Duk yanda zai samu arziki, to yana hangen wannan arzikin yana da ƙarshe, in dai zai ƙare to shi bai da kwanciyar hankali. Zai tafi kuma yana faɗi tashin ya za a iya ƙara faɗaɗa wannan arziki da wannan wadata. Ina faɗa muna fahimta. Da haka da waɗannan abubuwa guda biyu shedan ya ruɗi annabi Adam, ya fitar da shi da matarsa daga gidan aljanna. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Wa qulna, sai Allah ya ce ihbitu, ku fita daga gidan aljanna. Wato da Annabi Adamu da matarsa Hawwa da shi shedan din. Ba'dukum li ba'din adu, ku fita, za a samu gaba a tsakaninku, za a samu gaba da fada da adawa sashi da sashi a tsakaninku. Wato mutane za su kasu kaso biyu, da muminai da kafirai, da masu bin Allah da masu sabawa Allah. To za a samu adawa tsakanin waɗannan da waɗannan. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Da aka ku sauka gidan duniya, za a samu adawa sashi da sashi, za a samu adawa a tsakaninku, za a samu gaba da kiyayya a tsakaninku, ko dai tsakanin 'yan adam ɗin karan kansu, waɗanda suka yi imani zai zama akwai gaba tsakaninsu da waɗanda ba su yi imani ba, ko kuma shaiɗan da zurriyarsa za su zama makiya abokan gaba ga Annabi Adamu da zurriyarsa. Da haka ku sauka, ibitu, ku sauka daga gidan aljanna, ku sauka gidan duniya, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku abokan gaba ga sashi. Walakum fil ardi mustaqarrun, gidan duniya zai zame muku wata matabbata ce, wani wuri ne na zama na wani ɗan lokaci. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, kuna da wato wani ɗan zama a gidan duniya da wani ɗan jin daɗi ila hin, zuwa wani ɗan lokaci da kwanakin ku za su ƙare, zuwa wani ɗan lokaci da za ku tashi daga gidan duniya ku koma wa Allah subhanahu wata'ala dan ya sakanta muku da ayyukanku. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, dan waɗanda suka aikata alkhairi su karɓi sakamakon su su wuce gidan aljanna, nan ne madawwamar su. Waɗanda kuma suka aikata sharri, suka saba wa Allah, suka ƙaryata Allah da manzanninsa, su kuma su wuce gidan wutar jahannama, wannan shine sakamakon su. Waliyadu billah. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Fatalaqa, sai Annabi Adamu ya karɓi wasu kalmomi min rabbihi, daga ubangijinsa, fataba alaihi, sai Allah ya gafarta masa, sai Allah ya yafe masa. Innahu huwa tawwabur rahim, lallai Allah shine at-tawwabu, mai yawan karɓar tuba na bayansa, ar-rahimu, mai jin kai na bayansa. Waɗannan kalimat ne Annabi Adamu ya ambata lokacin da Allah ya gafarta masa? Su ne suka zo cikin suratul A'raf. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan su ne kalmomin da Allah ya datar da Annabi Adamu ya furta su. Kalmomin da Annabi Adamu ya tuba daga wannan zunubi da ya aikata wanda shedan ya ruɗe shi. Ina ba nuna fahimta. Shedan ya ruɗe shi ya aikata wannan zunubi na cin wannan itaciya. Sai Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa Annabi Adamu ya tuba Kuma Allah ya yafe masa. Annabi Adamu ya tuba, ya yi nadama, ya nemi gafarar Allah, kuma Allah ya yafe masa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Allah ya yafe wa Annabi Adamu. Shine Allah ta'ala ya ce wa asa Adamu rabbahu Fagawa thumma taba alayhi Thumma taba alayhi rabbuhu wa hada.
فغوى. وهدى.
Sai Allah ya gafarta masa, sannan sai Allah ya kimsa masa shiriya. Sai Allah ya kimsa masa shiriya, ya tuba daga wannan laifi da ya aikata. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tuba daga wani laifi to kama bai taɓa aikata laifin yake ba a wajen Allah. Kun gane jama'a? Da haka idan mutum ya aikata wani laifi, ya dawo daga baya ya tuba, jahilci ne ka dinga sukansa da wannan laifin. Ina fata muna fahimta. Jahilci ne ka dinga ce masa ba abin da shekarun baya ba kai da ba dan shaye-shaye ba ne a wannan ka ɗauka ba san ka ba ne. Bayan ya tuba ya daina, ka dinga ambata masa wani laifinsa da ka san ya tuba ya bari, kana sukansa da shi, wannan jahilci. Kuma mai yin haka baya karewa lafiya. Baya karewa lafiya, sai Allah ya jarrabe shi ya fada cikin aikin da yake aibata mutane da shi. Ina fata muna fahimta. Ko mutum bai tuba ba, ko mutum bai tuba ba, in dai abin da yake aikatawa zunubi ne, sabo ne, to abin da ake so kai dan uwansa mumini ka taimaka masa da addu'a, kada ka taimaka wa shedan a kansa. Ina fata muna fahimta. Akwai wani mutum da kullum ake kawo shi ya sha giya, mashayin giya ne na ƙarshe, ɗan giya ne, kullum za a kawo shi ya sha giya, manzon Allah ya sa a yi masa bulala. Kullum sai an masa bulala ta shan giya. In an masa yau, gobe ma a sake kawo shi ya sha giya, jibi ma sai an kawo shi da mai ya sha giya. Ran nan aka kawo shi, sai wani cikin sahabbai ya kalle shi ya ce, la'anaka Allah, ya ce kai wannan Allah ya tsine ma, ma aksara ma yu'ta bika, kullum sai an kawo ka ka sha giya, kullum kullum. Sai ya tsine masa. Sai manzon Allah ya da manzon Allah ya ji sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce la taqulu aunan lish-shaytani ala akhikum, kada ku taimaka wa shaytan akan dan uwanku. Shaytan yana jansa yana aikata laifi, kuma kuna tsine masa, kaga kun taimaka wa shaytan. Dama shi shaytan so yake ya dawwama a cikin wannan laifin, shaytan baya so ya tuba. To ku ƴan uwansa addu'a za ku masa da fatan alkhairi, ba tsine masa za ku sake ba. Ina fatan muna fahimta. Addu'a za ku yi masa da fatan alkhairi da nasiha da jan hankali cewa ka ji tsoron Allah, Allah ya shirye ka. Kullum a kawo shi ya sha giyar, amma kada ku fasa yi masa addu'a kullum ku ce Allah ya shirye shi. To kun ga kuna faɗa da shedan ke. Shedan yana jansa, kuma kuna faɗa da shedan, kuna masa addu'a Allah ya shirye shi. Amma shedan yana jansa kuma kuna tsine masa, kaga kun taimaka wa shedan ne. Ina ba da muna fahimta. Dan haka Allah ya yafe wa Annabi Adamu cin wannan bishiya, ko Allah bai yafe masa ba?
Ya yafe.
Allah ya yafe masa. Kaga magana ta kare kenan. Magana ta kare. Shi yasa ya zo a hadisi wanda Imam Muslim ya fitar cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtajja Adamu wa Musa. Manzo Allah ya ce an yi wata tattaunawa da ja'ija tsakanin Annabi Adamu da Annabi Musa. Babbar magana ko? Babbar magana. Tsakanin Annabi Adamu da Annabi Musa aka yi wata ja'ija. Qala Musa, Annabi Musa ne ya fara magana. Yace ya Adamu, ya ce ya kai Annabi Adamu, anta allazi akhrajtana min aljanna. Kai ne ka fitar da mu daga gidan aljanna mu ƴaƴanka. Kai ne ka ja mana aka kawo mu nan duniya. Anta allazi akhrajtana min aljanna. Kai ne ka fitar da mu daga aljanna. Sai Annabi Adam ya ce masa atalumuni ala shay'in kutiba alayya qabla an ukhlaq. Kana zargi na akan abin da aka rubuta min kafin a halice ni? Sai manzo Allah ya ce fa hajja Adamu Musa.
Sai Annabi Adamu ya yi nasara akan Annabi Musa. Annabi Musa ya rasa ta cewa, ya rasa me zai cewa annabi Adam. Wato wanda ya yi nasara a wannan tattaunawa. To amma ya kamata mu fahimta. Ya kamata mu fahimta. Me ake magana ne ana? Wannan hadisin yana nuna cewa duk lokacin da kai sabon Allah, in aka tambaye, duk lokacin da bala'i ya same ka, zaka iya kafa hujja da kaddara. Kun gane jama'a? Kai tuntube. Kai tuntube, aka ce ya kai tuntube, me yasa ka biyo ta nan, ka san nan da duwatsu? Sai ka ce kaddara Allah, ka ce haka Allah ya kaddara. Ina ba da muna fahimta. Ka zo wucewa, ƙofa ta riƙe rigar ka ta yaki. Kaga shi ma bala'i ne, ka duba ya ce to Allah ya haka Allah ya kaddara. Ko ba haka ba? Da abin da yake na bala'i da ya same ka, ka ce haka Allah ya kaddara. Amma ba za ka yi saban Allah kuma ka kafa hujja da kaddara ba. Eh, bai da gaske, komai da kaddara, saban Allah da kai shi ma kaddara ce. In Allah bai kaddara ba, ba kai saka saba wa Allah. Sai da Allah ya ga dama sannan ka iya saba masa. Domin ba abin da yake faruwa sai abin da Allah ya ga dama ya faru. Amma ba a kafa hujja da ita kaddara din wajen saba wa shari'a. La yuhtajju bil qadari fi ma'siyati shar. Ba a kafa hujja da kaddara a saba wa shari'a ta musulunci. Ga aya, ga hadisi, ka saba wa aya, ka saba wa hadisi, ka saba wa karantarwa musulunci, ka ce haka Allah ya kaddara. A'a, ba ka da damar kafa hujja da kaddara. Ga kuma abin da Allah ya ce maka ka aikata, ba ka da hujja. Ina ba da muna fahimta. Allah ya ce
قلنا اهبطوا منها جميعا.
A wallazina kafaru.
والذين قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
A na'am, haka ne, haka ne. Allah ta'ala ya ce qulna ihbitu minha jami'a. Allah ya ce qulna, sai muka ce, ihbitu, ku sauko daga gidan aljanna, jami'an, baki ɗayan ku. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, duk ranar da na aiko muku da shari'a ta hanyar manzannina da annabawana, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya riko da shari'a ta, inji Allah, duk wanda ya riko da abin da na aiko annabawa da manzanni da shi, to waɗannan fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma waɗannan ba za su yi bakin ciki ba. Allah ya yi wa ɗan adam alƙawari zai aiko da annabawa da manzanni tun lokacin da Allah ya fitar da kakanmu Annabi Adamu daga aljanna. Tun wannan lokaci Allah ya yi alkawarin aiko da annabawa da manzanni da shiriya. Annabawa za su zo da shiriya, za su kira mutane zuwa ga Allah, za su kira mutane zuwa ga abin da zai mai da su zuwa ga yardar Allah, ya mai da su gidan aljanna. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, duk ranar da na aiko muku annabawa, na turo manzanni, suka kawo muku shiriya, suka kira ku zuwa ga aiki da abin da na saukar, to fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya ruko da wannan sako da annabawa da manzanni suka zo da shi, to waɗannan fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, ba su da matsala a rayuwarsu ta duniya, wala hum yahzanuna, ba su da baƙin ciki a duniya da lahira. Ina ba ta fahimta. Al-khawf binisbati lima yustaqbal, shi tsoro yana faruwa ne ga abin da yake nan gabanka. Idan ka ce mutum yana tsoro, to yana tsoron abin da ya fuskanta ne, abin da ake fuskanta ne. Baƙin ciki kuma abin da ya riga ya gabata.
Sai Allah ya ce duk wanda ya yi riko da wahayin da Allah ya saukar wa manzanni, duk wanda ya bi abin da manzanni suka zo da shi, to ba tsoro tattare da irin waɗannan, kuma ba baƙin ciki tattare da su. Idan ka ga mutum a cikin tsoro ko baƙin ciki, to shine bai yi riko da abin da manzan Allah ya zo da shi. Ina ba nuna fahimta jama'a. Idan ka ga mutum cikin matsala, to daga shi ne ya samu matsala wajen riko da shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya riko da shiriyar manzan Allah 100%, duk wanda ya riko da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daidai da daidai, ya yi riko da shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yadda manzan Allah ya zo da ita, to waɗannan Allah ya musu alkawari babu baƙin ciki tattare da su, babu tsoro tattare da su. Sai Allah ta'ala ya ce,
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabun nari, waɗannan ‘yan wuta ne, ma'abota wuta ne, wuta ce makomarsu, hum fiha khalidun, kuma a cikinta su masu dawwama ne. Sai Allah ta'ala ya ce,
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah ta'ala ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ku tuna ni'imomin da na yi muku, wa awfu bi ahdi, ku cika mun alƙawarin da kuka yi mun, ufi bi ahdikum, zan cika muku alƙawarin da na yi muku, zan sakanta muku da sakamakon wannan abu da kuka aikata, wa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro ku kiyaye dokokina. Banu Isra'ila su ne ake kira a cikin Alƙur'ani ahlul kitab. Isra'il shine annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine Isra'il alaihi salam. Ƴaƴansa, zuriyarsa su ake kira wato Bani Isra'ila, ko kuma ake kiransu ahlul kitab a cikin Alƙur'ani. Wato Yahudawa kenan da kuma Kirista, al-Yahudu wan Nasara. Yahudawa masu cewa suna bin littafin At-Taura, littafin da Allah ya saukar wa Annabi Musa. Kirista kuma Nasara masu raya cewa suna bin littafin da Allah ya saukar wa Annabi Isa, wato Injila kenan. Waɗannan mutane sun taru sun zauna a garin Madina, Madinar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama, saboda sun karanta a cikin littattafansu cewa a wannan wuri annabin ƙarshen zamani zai bayyana. Don haka tintini akwai Yahudawa a Madina, saboda suna da littafi kuma sun karanta cewa wannan yanki, wannan area ta Madina, a nan annabin ƙarshen zamani zai bayyana. Ina ba da muna fahimta, suna da ilimi, sun karanta, sun san ina ne wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai rayu, sun gani a rubuce a cikin littattafansu, sun san ina ne. To sai suka taru suka zo suka zauna a nan a Madina, suna sa rai annabin ƙarshen zamani ya fito daga cikinsu, su Yahudawa. Suna sa rai annabin ƙarshen zamani ya zama jininsu ne, daga cikinsu ya fito, sai su yi imani da shi, su mara masa baya a yaƙi Larabawa, ko kuma su yi imani su zama ƙarƙashinsu. Wannan ita ce manufarsu. Da haka suka zo suka taru a Madina suna rayuwa. To da haka Kama yadda ayoyi za su zo nan gaba, ya arifuna hum kama ya arifuna abna. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun san siffofinsa, saboda siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna rubuce a cikin littattafansu. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna rubuce a cikin at-taura da injila. Dan haka sun san manzon Allah ne da gaske. Ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Ku tuna ni'imomin da na yi muku. Allah yake tuna musu ni'imomin da ya musu. Saboda sakamakon waɗannan ni'imomi shine su yi aiki da abin da Allah ya saukar musu a cikin littattafansu na wajabcin imani da annabin ƙarshen zamani idan ya bayyana. Allah ya bayyana musu sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya rubuta sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafan da annabawansu suka zo musu da shi, ba dan komai ba dan idan ya bayyana su zama su ne na farko waɗanda za su yi imani da shi. Amma abin mamaki sai zama su ne na farkon waɗanda suka ƙaryata shi, su ne na farkon waɗanda suka kafircewa abin da ya zo da shi. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce musu, wato aufu bi ahdi wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawarina da kuka yi min. Sun yi wa Allah alƙawarin cewa za su yi imani da dukkanin manzanninsa da dukkanin annabawansa. Allah ya ce ufi bi ahdikum, idan kuka cika min alƙawarina ni ma zan cika naku, zan cika naku, zan ba ku sakamakon cika wannan alƙawari da kuka yi. Wa iya ya farhabun, ni kada ya kamata ku ji tsoro, kada ku ɓoye gaskiya, kada ku ɓoye abin da kun san gaskiya ne ya bayyana a cikin littafinku, amma ku ɓoye saboda son zuciya da rashin tsoron Allah. To sai Allah yake tunatar da su cewa su ji tsoron Allah, su bayyana abin da yake na gaskiya, abin da suka gani a rubuce a cikin littattafansu na gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Allah ya ce ya ku bani Isra'ila, ku yi imani da abin da na saukar musaddiqan, mai gasgata lima ma'akum, abin da ke tare da ku. Wato Qur'ani da ya zo bai ƙaryata littattafan da aka ba ku ba, bai ƙaryata Injila ba, bai ƙaryata Attaura ba, bai ƙaryata Zabura ba. Qur'ani ya zo ya gasgata waɗannan littattafai. Qur'ani ya zo ya sake tabbatar da cewa waɗannan littattafai su ma Allah ne ya saukar da su. To me zai hana ba za ku yi imani da littafin da ya zo ya tabbatar da naku littattafan ba? Ina ba da muna fahimta jama'a. Littafi ne Allah ya saukar, wannan littafi da ya sauka ya gasgata naku littattafan ya ce su ma daga Allah ne. Ƙur'ani ya zo ya ce Attaura daga Allah ne, Ƙur'ani ya ce Injila daga Allah ne. To me zai sa ku ƙaryata Alƙur'ani bayan Ƙur'ani ya gasgata abin da ke tare da ku na littattafan da aka ba wa annabawan da suka gabata? Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Ku yi imani da abin da na saukar mai gasgata abin da ke tare da ku. Wala takunu awwala kafirin bi. Kada ku zama ku ne na farkon waɗanda za ku fara kafircewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na Qur'ani. Kada ku zama ku ne na farkon ma ƙaryatawa. Maimakon ya zama ku ne ma wanda za ku farkon imani. Ku ya kamata a ce ku ne lamba ta ɗaya a imani. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da Qur'ani yana gasgata abin da ke tare da ku. To kamata ya a ce ku ne za ku fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku ne za ku fara ƙaryata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta muna fahimta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala takunu awwala kafirin bi.
Kada ku zama ku ne na farkon waɗanda za ku fara ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Allah ya ce kada ku sai da ayoyina da wani farashi ɗan ƙanƙani, wani farashi ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba, shine abun duniya kenan. Kada ku sai da ayoyin Allah don ku samu wani abun duniya, matsayi ko dukiya ko kuma wato wata girmamawa da kuke samu a wajen mutane. Kuna tsoron idan kuka fito kuka faɗi gaskiya, kuka bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, alqur'ani gaskiya ne, abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, kuna tsoron gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sa ku rasa matsayinku, zai sa ku rasa abin da kuke samu na abin duniya. To sai kuka zaɓi samun wannan abin duniya sama da ku gaskata abin da Allah ya saukar, sama da ku yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi. To sai Allah ya kira wannan samanan qalilan, wato wani ɗan farashi ne wanda bai taka kara ya karya ba. Ko da ku an ba ku duniya da abin da ta kunsa, to ɗan farashi ne wanda bai taka kara ya karya ba. Ina fata muna fahimta. Allah ya ce wa iya ya fattaqun, ni kadai za ku ji tsoro ku kiyaye dokokina. Jama'a nan za mu dakata, insha Allah ta'ala za mu tashi gobe kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Za mu samar da tsari na amsa tambayoyi, kuma za mu so su kasance a rubuce, saboda za mu fara da su, ko kuma bayan mun kammala tafsirin sai kuma mu samu kama wata minti 10 sai mu karanta tambayoyi ko kuma wata faɗakarwa ko duk wani abu ne da mutane suke da sha'awar bayyanawa, sai a rubuta a rubuce sai mu karanta, ko dai kafin mu fara ko kuma bayan mun gama. Allah ta'ala ya dace da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inji ne?
A nefa ce ba.
Nefa ne?
Eh, suka ɗauke amma yanzu inji ne.
Yanzu nefa ne ko inji? Ba ka sani Je ka gani.
inji ne sai.
In inji ne ma za ka kashe. Ya ba shi. Malam, kai ka ba da caza ne?